Sai ana cikin hira sai ka ji a'a basir, hawan jini, typhoid, har da malaria. Wai duk waɗannan sunaye ne da 'ya'yan ɗa suka saka wa surukansu. Wata babban matsala da ake samu a ƙasar Hausa a fannin zamantakewa a tsakanin ma'aurata ita ce matsalar surukuta. Yayin da wasu ke ganin kiran uwar miji da waɗannan sunan wani rashin tarbiyya ne a ɓangaren matan 'ya'yan nasu. Wasu kuma na cewar wannan matsala fa idan an bigi jaki to akwai buƙatar a bigi taiki. To duk akan wannan batu baƙinmu na yau akwai Hajiya Yalwati Bature Abdullahi, magidanciya da ke sharhi akan al'amuran zamantakewa. Kazalika akwai Abdulkarim Ibrahim shi ma da ke sharhi akan al'amura na zamantakewa. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Hajiya Yalwati, idan na fara da ke, kin ji wannan suna da ake kiran uwar miji, basir, hawan jini, typhoid, malaria, duka cututtuka marasa daɗi. A naki ganin yaya muka tsinci kanmu a wannan matsala?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abinda zan fara taɓuwa, mu zan kira ni zan fara taɓo kanmu mu iyayen nan, mu iyayen mijin. Saboda in dai uwar miji ta riƙe girmanta, ta san abin da take yi, ta san baka cin zamanin ka ka ci na wani, ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faku, to sai ta kau da kai ga harkokin da ɗanta ke bare mata ce. Ko da a ce Allah ya ƙaddara wa'anda ake zaune ne irin gidan gandu, irin babban gida wanda ga sashen uwar miji ga sashen mata, bi ma'ana sashen sarakuwarta, ko kuma ga ma ɗaki ga ɗaki ga waɗanda suka aka zo ga masu ƙaramin buƙata, to su ma ana iya samun haka. To ko da ga ɗaki ga ɗaki ne, yana da kyau a ce ta bai abin da ba ruwanta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa min husnil Islami lil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga kyawun musuluncin mutum ya ba abin da ba ruwan shi. In ba tsomon ki aka yi ba, kada ki kuskura ki sa musu baki. To bare a ce ma katanga ta raba, bare a ce cikin unguwa kila sai an wuce gida biyu ko uku, bare a ce Allah ya mai arziki ya tashi daga unguwar, bare a ce ya tafi can unguwar mawadata ko kuna unguwar ku ta gandu. To bai kamata a ce tana leƙe-leƙe ba. Wannan leƙe-leƙen da ƙilan in Allah ya sanya yana cikin manyan 'ya'ya, yana da wa'ansu ƙananan ƙanne na 'ya'yanta ne, ko kuma 'ya'yan abiyar zamanta, ko kuma jikokinta, ƙila jikokinta na wajen 'ya'yanta mata ma hasatan 'ya'yanta mata. To sai a je a yi ta mata hange-hange, ita kuma ta hau ta zauna. Eh, sai ta hau ta zauna. To wannan abin ke sanyawa ake gaya ma iyayen miji waɗanda ba san ciwon kansu ba irin waɗannan maganganun. Kuma irin su ne za ka iske
Hajiya, idan na fahimce ki, wannan matsalar ta fi ƙarfi a ɓangaren iyayen miji kenan?
Mata gaskiya, ai in dai kika ji an ce ma uwar miji ulcer, an ce mata hawan jini, to wannan an san ta kai ne, ta kai ta kawo. Ƙila wadda ba ta gani ba ta iya gani ta kau da kai, irin wanda ake cewa ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani.
Mm.
To ita ta zama ƴar tsomomuwa ce, komai sai ta kai.
Mm. Mm.
Ko kuma Allah ya haɗa ta da ruba-ruban ɗa, shi kuma ya zo ya ce yau matar shi ta yi mai kaza ko ya kawo mata kaza ta raina. To daga nan za ya fara ɗarsa ma mahaifiyar shi ƙin mata tai. In ga an samu wanda yake ƙila bai da wayau ne.
Mm.
Saboda abin da ke tsakaninka da matarka in ya wuce ɗaki ya zo tsakar gida, to kada ka yarda ya hito ko gida, bare ka je ka gaya ma ko aminin ka ne mai ƙaunarka, kar ka gaya mai wannan labarin. Bare mahaifiyarka wadda ta haifi kowa son ka.
Mm.
To wannan ƙaunar da take maka shi zai sanyawa ta yi maka saurare, ta ne maka hange, tana leƙa ma gida.
Mm. Haka, Hajiya,
Yawwa, amma kuma ita yawwa.
zan sake dawowa gare ki. Ibrahim, ya kake kallon wannan matsala ta laƙawa iyayen miji sunaye marasa daɗi a matsayinka na magidanci da mahaifiyarka har yanzu tana raye kuma kana da mata? Ya maza za su ɗauki irin su ji ko ma da ba za a gaya maka da irin kadda kai ba, Za ka iya ji irin ana habaici ana wannan. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wai yau matarka ce take kiran mahaifiyarka da waɗannan sunayen?
To, ni ina ganin abun yana da asali, ina ganin ba kawai yana faruwa ba ne. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke janyo har a kawo kan wannan irin tsarin. Na farko akwai past life ɗin ita mahaifiya.
Mm-mm. To kamar mun rasa Ibrahim. Ibrahim, kana nan?
Na'am, ina nan.
Yawwa, yawwa.
Yawwa, kamar in ta fito daga gidan da ake wannan abun daga farko, misali tana da past life na cewa kila ta fito gidan kishiya.
Rayuwar da ta yi a baya. To ina ganin yana nan?
Yeah. Eh, kawai wani ne yana nema na.
Yawwa.
So, abin da to abin yakan faro daga abin da ake cewa background nata. Maybe ta samo wannan abu ta fito da shi.
Mm.
Sannan kuma akan haifi wasu suna da abin da ake kira entitlement. A wani lokaci yaro ɗin shi kaɗai ne, wani lokaci shi kaɗai ne ya samu arziki, wani abu kuma shi ya zo, ko kuma yana kuma faruwa daga attachment ɗin da mahaifiyar take da shi. Kila ɗan auta ne ko wani abu wanda duk wani abu da yake buƙata lokacin nan wurin ta take. To ita tana kallon vulnerability nashi shine kamar kasawar shi. To makin kada kasawar ta nuna ma al'umma sai a gani cewa kamar ita ce ta kasa a uwa.
Mm.
To shine sa wani lokaci ko da ya auren ita ma sai ta ga yadda za ta iya zama kusa da shi ta tabbata cewa ba a ƙware shi ba ko ba a cuce shi ba, saboda inda ta san ya fito da kuma irin yadda take yake rayuwar shi. To wannan abun na cikin abin da yake creating ma wa'annan.
Mm.
Sannan akwai abin da ake ce ma control. Wasu uwaye haka Allah ya yi su. Suna son duk abin da yake nasu nasu ne. Suna ganin ba su iya ba wani ya ɓalla daga ciki saboda ba za a ce ruwa ba ko wani abu. A irin akwai abin da ake ce ma entitlement na dole dole abubuwa sai sun zama. Kuma wannan gaskiya ba wai yana faruwa ba ne, yana faruwa duka both side ɗin ne guda biyu. Da gefen mazan, ɓangaren mazan da ɓangaren mata.
Ɓangarorin.
A bayan haka nan kuma akwai influence na kamar sisters da aunties. Wani lokaci ba uwar ba ce matsalar, amma danginta ne suke taruwa a gefenta suna cewa ai baya miki komai, ai duk matar ta riƙe shi, ai duk komai yana can wurin. So sai su dinga ingizo ta, ita kuma sai ta samu tana ƙoƙarin ta zo ta yi protecting ɗinta saboda wannan abu. Wai wannan ai prognosis ɗin da ake cewa kamar ta ji labarin, ba ita ke jin labarin ba. Jiyo mata labarin ake akwai ɗan
Eh, dama jiyo mata ake yi. Ibrahim, kafin mu kauce daga tambayata. Tambayata a nan ita ce, a matsayinka na namiji magidanci, ya za ka ji a ce waɗannan sunaye ana alaƙanta su da mahaifiyarka?
To wannan ai ina ganin is sign of disrespect. Duk wanda ya ji wannan ai ba zai ji daɗi ba. Ko ya yake kuma ma zai kawo abin da ake ce ma kila rabuwar aure ko tashin hankali cikin gida ko wani abu. Ina ganin ai shine highest peak. A duk wanda bata yi respecting ɗin mahaifiyarka ba, ai ba matsalar cewa ta respecting ɗinka. Saboda babu wani bambanci tsakanin kai da mahaifiyarka. Saboda kai ma biyayya ka zo ka yi, auren biyayya ne, ibada ne, biyayya uwaye, kuma an sa ta don ɗora ta ƙarfi akan kowace biyayya. Daga biyayya daga Allah sai biyayya ga uwaye. So kaga babu maganar za a ce wata ta zo har tana tunanin wannan. Al'auzu billahi, ni ina tunani da kika tambayar ma tunanin da nake cikin mai ina a ce ga mata na ma wai na ji ta ce faɗin abun nan. To alhamdulillah dai mu ba mu da irin wannan tsari a nan wurin. Kuma gaskiya ko da muka yi magana ina na gaya miki cewa ni gaskiya ban ma taɓa ji ba. Duk wannan kalmomin da na ji ana cewa malaria da sauransu, astaghfirullah, I have never heard of it. Ban taɓa ji ba. I came from a very decent family. Kuma gefen matana mahaifiyata bata taɓa sa ido ko sa kai akan abin da muke tsakaninmu da matanmu ba, kuma bata sa akan na sisters ɗinmu ba. So ban taɓa jin labarin ba.
Mm.
This is the first time da muka yi magana jiya har ma na san cewa akwai wani. Kuma insha Allah one of my programs na radio da zan yi, insha Allah zan yi include wannan saboda in ji more information from people. Gaskiya I don't know. Amma ni gaskiya ba zan iya ɗauka ba as namiji, ba zai yiwu ba, kuma ba za a bari ba, kuma ba zan taɓa wasa da shi ba, kuma ban taɓa, ba zan yi haƙuri da shi ba idan har na ji an ce ga matana har ta ƙirƙiri wani suna da take kiran mahaifiyata.
Mm.
Ya kamata a ce na yi intervene tun farko lokacin na aure ta, na ga akwai abu tsakiya tsakanin su ko akwai rashin jituwa ko suna zama gida ɗaya ne, ya kamata a ce na yi intervening. In ba zan iya ba na san wanda zai intervene.
Mm, ka shiga tsakani. Mm.
Na hana wannan tun farko ba a yi shi ba, balle ma har ya kai lokacin da har ya fita mutane suna faɗin haka.
Haka.
Ina ga rashin kula ne na maza. Ya kamata namiji ko da yaushe ya riƙa kallon menene relationship, not only da shi matarka da mahaifiyarka ba, ka riƙa kallon me relationship ɗinka matarka da ƴan unguwa, maƙwabta, ya take yi da masu gadi, ya take yi da masu direbobi. Duk ya kamata ka kwaɓe ta, ba ka batta sai ta zama abin da ta zama ba sannan ka zo ka ce za ka fara gyara. Gyara mace yana fara tun ran da ka auro ta.
To madalla Hajiya, ana ganin akwai wasu iyayen miji da ba gaira babu dalili za su ɗauki tsana, tsananin tsana su saka wa matarsu, matar ɗansu. Matar nan da ya kamata a ce sun riƙe ta kamar yadda suka haifa. Me za ki iya cewa akan hakan?
To sai na tuno wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa tahwilul usra shine jirkita dangi. Idan ta je ita mace a matsayinta na baƙuwa ta zo cikin zuri'a ta yi aure, to kamata sai ta ɗauki uwan miji a matsayin mahaifiyarta, dangin miji ta ɗauke su a matsayin danginta, mahaifin miji ta ɗauke shi a matsayin mahaifinta, yan mahaifiyar miji ta ɗauke ta a matsayin yan mahaifiyarta, yayyen mahaifin miji ta ɗauke su a matsayin dangin mahaifinta. To inda ana ɗauka haka, to sai ki ga an zauna lahiya. Kuma sai a ɗauki wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin mutum fa bai cika sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Ita irin wa'annan ma iyayen mijin masu jama kansu wa'annan sunaye ko laƙane-laƙane, za ki iske idan ita tana da 'ya'ya, wai kuma so take 'ya'yanta su huta, 'ya'yanta mata bi ma'ana, so take ɗiyarta ta huta, ta zama wata zara ba kamar ta cikin mata. To ka wanda duk ya hana tukunyar wani ta tafasa, Binta ki je ki rubuta ki aje tashi ko zahi ba ta yi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Allah bai kallon huskokinmu da jikinmu, sai dai yana kallon zukatanmu ne. To tabbas duk inda kika iske wannan zaki iske dama ita ma can kila ta gasa mata ta uwan mijin gyaɗa ga hannu. Kila ma ba ga hannu ta gasa mata ba, ita aya ta ko kwakwa ta buga mata ga kai. To irin wannan wadda ta san ta shuka wannan ta tsula wannan sheganta kai, to tunaninta wai kowa haka yake yi. In kau kika san zuciyarki ƙwal take, to ki bar ma Allah. In ma kika san ɗanki yana da maƙo ne, saboda ai ita ta haihe shi har ya shekara 20 da wani abu sannan ya aure ko 30 da wani abu. To yana da kyau a ce ke mai sanya shi ce kan hanya ya kyautata ma matar shi. Na wata mata mai hikima takan ce ni sarakuwata ta hita kowa. Saboda lokacin da aka auren man ɗaɗana kamar wazirin Hilani yake, yanzu kawai ya koma kamar bajimin sa. Hankalinta kwance take wannan maganin. Saboda tana tunanin ita kan kai tsaye take abinta, kai tsaye take abinta. Takan ce ‘ya'yana da guda kaza ne, yanzu sun zama guda kaza, bai ma'ana ta haɗa da surukanta mazan ‘ya'yanta, ta koma da sarakuwarsu da surukanta mata, su ma matan ‘ya'yanta maza, sai ta haɗa lissahi. Da ta haihi ‘ya'ya bakwai, to yanzu sun koma 14. Kin ji inda ake zaman gaskiya. To amma abin da duk ba yanda za a yi ka shuka gero ka je ka girbi dawa. Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne ba. Mu iyaye dai duk wanda ya ce yana son naka wallahi ka yake so. Duk wanda ya auren maki ɗa ko ya auren maki ɗa wallahi ke yake so.
Haka.
Duk in kina da surukai maza to ki ɗauke su a matsayin ‘ya'yanki, sarakuwar ki ɗauke ta a matsayin wata ɗiyarki ce ki ƙara haihuwa wanda kike ƙauna. Ƙaunar da kike ma ɗanki ya sanya ki riƙa yi mata adalci. Ba wai a ce wai dan shi ɗan yana ko auta ba. Kuma yanzu wani shubuha ma da ke shigo mu ƙasar mu ta musulunci, sai ki iske in ɗa yana da hali irin wanda yake shine meloniya cikin 'ya'ya, to fa shi bai laifi, to ko fa shi kuma wai bai zunubi. Sai ya zo maimakon in ya zo ya sari matar shi, ki bari sai radda kika je gidan ko kuma radda ya zo da matar ku zauna, ai ke dan me kike ma wani kaza? In ƙarya ya ba zai ƙara zuwa ya tsuguna ya ga maki wannan ƙaryar ba. Ke kin san kila dama ɗanki ya taɓa haɗa ki faɗa da danginki. Kila kin san wannan ɗan kususan ɗan na kila ya taɓa ya sha haɗa ki faɗa da kishiyoyinki. Kila saboda ma kilbibin shi har da baban shi ya taɓa haɗa ki faɗa. To kuma me zai hana ya haɗa ki faɗa da sarakoki? Yana da kyau a ce mu iyaye mu san manzon Allah ya faku sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka wuce ka tabbatar ka wuce shi. Duk girman ka ta kama girmanta. Ita uwar miji wata ce mai girma, mai daraja, mai matsayi. Har Allah Maɗaukakin sarki ma yake cewa Wani ya zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar shi cewa man huwa ahsana an sahabati, qala ummuka, summa man, qala ummuka, summa man, qala ummuka, summa man, qala abuka. Ya ce ya manzan Allah, wa ya kamanta in zauna da shi kab da kab in yi kyautata abuta da shi? Ya ce mahaifiyarka. Namiji ne kake tambaye. Ya ce mahaifiyarka.
Mm.
Ya ce sai wa? Sai dai mahaifiyar nan taka. Ya ce sai wa? Ya ce ita ɗin nan dai mahaifiyarka. Ya ce sai wa? Ya ce sai mahaifiyarka. Bai ma'ana ana nihin ita uwa tana da daraja 75, mahaifi yana da daraja 25 ne ai. To ita wannan darajar ta tattara ta kammala ta ta riƙe ta hannu biyu biyu, kar ta wulaƙanta kanta.
Mm.
Ko da wani yaro ya zo ya gaya mata labarin wanda bata yarda da shi ba, to ta kira yaron kila ko ƙanin miji, ko ɗan yan miji, ko ɗan wan miji, ko ɗan ƴar uwarta, ko wata gaso rogon ƙanwarta, ko wata irin jeka na yi kan ƙananta, kada ta yadda a haɗa ta da sarakuwarta. Duk wanda ya zo sai dai a ce kina da tsogwami. Ni shi ya sanya dangi ke ce mana wani wutar ciki ce, ni ban bari abu cikin ciki na.
Mm.
To dan me za a haɗa ni faɗa da mutane? Binta, unguwar nan shekara ta 43 unguwar nan ni ban da abokin faɗa. Ko zuwa aka ce wance ta ce kaza ko ta ce kaza. In wadda ta isa in je gidanta ce tun ina da ƙuriciya ta zan ce tashi mu je, ko kuma ita in gaito ta a zo gidan makareci. To kin ga tun daga nan sai ka ja mu abin layi.
Mm.
Ba za a ƙara kawo maka wannan ba.
Mm. Ka ja ma
To bare aure wanda yawwa, to bare aure wanda ɗanki ya je ya auro a biya zama wanda ake fatan kamar yadda Bahaushe ke cewa sai menene magirbi da masassabi, sai mutuwa za ta raba su. To inda ya kauci kasancewa ƙara zuri'a kuka yi, to bai kamata ki ɗauki matar ɗanki kamar wata muguwar kishiya ba.
haka. To Ibrahim, idan na dawo gare ka, wasu matan na yin ƙorafi akan yadda mazajensu ke nuna fifiko irin a zahiri sai suka ɗauki mahaifiyarsu su nuna tafi wannan matar tasu. Shin wace hanya kake gani ya kamata a ce maza sun bi domin kyautata wannan alaƙa da ke tsakanin mata da kuma mahaifiya?
Ai yadda Hajiya ta faɗi ne, wato an bar wanka me aka ce ko? An bar menene tun ran wanka. Wato duk abin da ya kamata a yi ina ganin daga farko ake fara shi. Wato abin da matasa masu yin aure suka samu matsala a kai shine shiga cikin aure. Wato yanzu duk maganar da take mu aure ya canza, ba a shiga aure da niyya mai kyau. Ba a yin auren saboda Allah, ba a yin auren saboda zaman aure. So ko da za a ka fara kai ne kake tsungulo wani abu, ka fara sai ya zama ya rikitar maka da gida. Ko kuma ba halinka ba ne, amma saboda society da zamani ana son a burge.
Mm.
So ka fara burge mahaifiyarka ko kuma kana son ka nuna matarka kai ga matsayin mahaifiyarka. Kowa an san kana son mahaifiyarka, hadisi ya inganta, ayoyin Kur'ani sun tabbatar ga yadda ya kamata ka ɗauki mahaifiyarka, amma da ka zo baka samu baka da ilimin da za ka yi differentiating tsakanin ga layin mahaifiya ga layin ka bambance.
Ka bambance.
Ya zamana akwai abubuwa na duniya gaba ɗaya wanda komai kake iya na haukanka mahaifiyarka ba za ta yi maka shi ba.
Mm.
Akwai abin da kawai matarka ne kawai za ta yi maka shi, yasa aka yi auren.
Mm.
So ya kamata ace tun farko ka riga ka san cewa wannan matsayin mahaifiyar duk son da take maka akwai wani abu da matarka kaɗai za ta baka shi. Shine 'ya'ya. To da ka ja wannan layin sai ka san cewa to wannan kuma ta yi dakonka, ta ɗauke ka a ciki, ta maka kawai da ba ta yi maka abin da ta yi ba ita wannan matar ba za ta zo ta ganka ta ce ma tana son ka ba. To kaga a mindset ɗinka ne ya kamata ka yi creating kowa ka ja mishi layi.
Mm.
Wannan ga matsayinta, wannan ga matsayinta. To idan ka ga an samu conflict na shiga wani na son ya shiga cikin wani, misali yanzu ita mahaifiyar yanzu sai kana son ka saya mata mota, matarka baka saya mata mota ba. Kaga ita matar ba za ta iya tunanin me yasa dalilin da yasa ka saya wa matarka mota farko ba, saboda kai a zahiri abin da ka nuna saboda ƙaunar mahaifiyarka ne.
Mm.
Wanda kuma abin da ya kamata ka nuna mata a'a saboda mahaifiyata ba ta iya tafiya kuma tana zuwa wuri kaza, tana zuwa islamiyya ko tana zuwa asibiti, so ba ni son tana kaza. Kaga me ake nufi bayani. Kaga matar ta yi wanda sanin cewa ba wai ka sai mata ba ne dan ka fi son ta.
Mm.
Ita ma matar in matar ka ce zaka fara saya ma mota sai kai ma mahaifiyarka bayani. Wannan kin ga bana nan kuma ban zan iya kai yara makaranta ko da yaushe ba.
To zan sa a koya mata mota, in sai mata mota, saboda idan bana nan, ko da yaro bai da lafiya ko wani abu, ko ni kaina ban da lafiya, ta iya mota za ta kai ni. Kaga yanzu mahaifiyarka ta san dalilin da yasa za ka kai. Haka za ka kai Makka, kada ka ɗauki mahaifiyarka kawai ka kai ta Makka, ka bar matarka ba ta je Makka ba. Sai ka ce mata, kin ga mahaifiyata shekaru ya riga ya ja, ba mu sani ma gobe tana tare da mu ko ba ta tare da mu. Don haka ita za ta fara tafiya. In ta tafi Saudiya ta yi sallah, ta yi komai, ta dawo, Allah ya dawo mana ita lafiya. In Allah ya ƙara samu wani abu, to shi gaba ɗaya rayuwar gaba ɗaya ta soyayya ko ta zamantakewa an ɗora ta kan communication ne. Shi yasa duk lokacin da ka tashi za ka yi wani abu, ya zama na ka yi bayani.
Bayani zam.
So amma ɓoye bayanin da kake yi har sai mutane su zo su yi defining ma matarka abin da ka yi. Ita ma mahaifiyarka a je a mata defining ɗin abin da ka yi. To sai ya zama na ka rasa inda za ka kama kanka, sai matsala ta samu.
Haka. Hajiya, kin ji bayanin da Ibrahim ya yi, a naki ganin wace hanya ya kamata uwar miji ta bi domin kaucewa faɗawa jerin waɗannan uwayen miji, iyayen miji da ake kuka da su?
To ta kama kanta, bi ma'ana girmamawa da kau da kai, da kuma ɗaukar girma, cewa kuma ta ɗauki wannan ɗiya a matsayin ɗiyarta, ta ji ta a jikinta ɗiyarta ce. In ta yi haka sai ta zauna lahiya.
Mm.
Kada ta saurari duk wanda zai zo ya kawo mata mummunan magana wadda ba ta alkhairi ba. Duk wanda ya zo ya ɗan ke bari in baki bayani da Hausa. Nan auta ce ta je gidan yaro, da ta je to can sai tasu ta haɗa su da ƙanwan matai. Kuma abin da ya haɗa sun ma sai ya kasance da aka zauna aka gaya mani ita autar tawa ta yi rashin gaskiya.
Mm.
Bayanin yadda aka ya zo shine ita waccan yarinya tana fama da irin 'yan tumatir ɗin nan, wani kuraje da ake ce ma tumatir. Sai ta ce ma ita yarinya ta bata riga ta fi irin kamar ki musanyar rigar nan da yara ke yi. Ta ce ni tumatir nake ai, kuma kwasar shi ake yi. To kawai wannan neman ai tun da kin ga ai an je gidan wansu, ita kuma wannan an zo gidan yarta, sai ce ta to ta hita ta ba su ɗakin wa. Ita ma sai ta tahi. To da yake ita matar yaron mai hankali ce, sai ta ce a ita ba ta son rigima.
Mm.
Ita yarinyar ta ƙanwarta ta zo ta wuce ta tai gida, ba ta son tashin hankali. Ba a gaya man ba sai irin sai can tsakanin sako da sako sai da suka yi rigima da wanda ke samanta.
Mm.
Sai aka ce ma a yaron nan da aka je gidan wane an yi kaza an yi kaza. To dama yana cinikin tahiye-tahiyen shi, ran nan zai bar ƙasar za a je a taya kwana. Na ce to ba a zuwa. Na yi mata faɗa ba bugu ba zagi, sai dai na bata lalas ɗin tunda suna son zuwa gidan saboda da kwai intabul na hana a zauna kusa da ni ne dama, saboda haka ashe sai an leƙo mani.
Mm.
Da kwai gidajen gado na hana a zauna da aka tahi dai dole na ce a tai wanda duk ke son lokacin ina maki magana shekara 10 da ya aure, na ce to duk wanda ke son abincin gidan shi sai ya tanaji ₦300 na zuwa da dawowa, sannan ya je ya ci filet ɗaya na shinkafa. Yan kau ka san da kwai inda zaka miƙa 250 ka ci abinci, to ba sai ka je man gidan yaro ba, ban san leƙe-leƙe.
Mm.
Tsakanin gidana da inda mahaifana suke tahiya ce tsallaka titi ake, Yusuf ya sani. Kuma gehe duk yan uwana ne, ita kuma an ɗauko ɗiyan mutane daga wani wuri za a zo a saka mata ido. Na ce su te duk mai son cin filet ɗin abinci sai ya tanaji 250 ko 300, sai ya je ya ciwo filet, gobe ma sai ya ƙara ɗauka wa'ansu 300 ya je. To wannan abin da aka yi sai na bincika, sai na kira ita yarinyar, ita sarkwata, nake ce mata dan me za ta bari a raina mata yan uwa? Sai ta ce mana a'a ai mama ai harka ce tare. Na ce wannan ba harka ce tare ba, yana da kyau a matsayin ki na babba ki riƙa kwatsa. To kawai dai ka abin nan muhallin shahid a nan, mutum ya so ma kanshi abin da yake so ma dan wani.
Mm.
Ni na aurar da 'ya'yana mata biyar, ai suna zaman lahiya kuma ina jin daɗi. To dan mi 'ya'yana maza su kuma matansu ba za su huta ba, Binta? Dan mi?
Haka.
Ai wannan kaga rashin imani ne. Yawwa, yana da kyau abin da duk kake so ma wani to ka so ma kan, abin da kake so ma kanka ka so ma wani. Abinda kike so ma 'ya'yanki mata to ki so ma ɗiyar wani, sai a zauna lahiya. Eh, sai a zauna lahiya.
Haka. Ibrahim, ɗazu kana bayanin yadda ya kamata namiji zai ja layi tsakanin mahaifiyar shi da kuma matar shi. Akwai matan da ke kukan cewa iyayen miji wasu na hana mazaje sauke nauyin da ke kansu. Kana ganin ya kamata a ce idan ma hakan tana faruwa, namiji ya bi abin da uwar shi take so na ƙin sauke haƙƙin da ya rataya a kan shi?
A ina ganin babu wani, ga malama nan za ta gaya muku wannan, ni ba malami ba ne, amma da gaskiya babu inda za ka ɗauki haƙƙin wani saboda ka janye ka ba wani. A ita mahaifiya kowa ya sani Allah ya riga ya ba ta haƙƙinta, an san menene ya kamata kai mata kai a ɗanɗanta. Ba za ka sauke wannan haƙƙin nata ko da mahaifinka na da rai ko baya da rai. Ita ma matar da ka auro haka ka je a masallaci aka karanta maka aka ce cinta da shanta da tufafinta da kaza nata duka an ɗauke daga kan mahaifinta ya dawo kanka. Dama shi aure gaba ɗaya mun zo muna program ɗin mu mukan ce aure responsibility ne, ba wai daɗin ba ne da haihuwar yaran da komai, a'a. Na wannan je ka ka dawo ɗin shine Allah ya tabbatar da kai kaman ka zama leader ɗin mace ɗin. Ka je ka kawo cefane, ka yo aiki, ka sa ta a gida, ka biya kuɗin kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To ina ganin babu wani inda za a ce mahaifiya, ni a nawa tunani ban sani ba ko wasu suna yi, mahaifiya ta zama ta ce wai ai ba za a yi ba. Amma abin da na fi sani cewa wasu mahaifan sukan ga cewa akwai extra abubuwan da baka yi ba. Misali, mahaifiya za in ka ce ma zan kai matana Makka, mahaifiya na iya cewa ai gidan haya kake. Me yasa ba za ka fara sayan gida ba ko ka tara wannan kuɗin ka yi gida, idan ka yi gida daga baya ka kai mata? Ka gani wannan, kai kuma kana son ka burge matarka ne, ka kai ta ta yi addu'a, ta yi kaza, ka je ka kawo, ka kai soyayya kake tunani. Ita kuma mahaifiya protection take gani cewa ai me yasa kana gidan haya ba ka yi kaza ba, ko kuma ta riga ta ce maka za a aurar da ƙannen, ta hango maka, ko kuma akwai ƙannen ka za a aurar da su guda biyu, sai ka ce to ai za ka yi wata hidima ma gefen mahaifatarka, sai mahaifiyarka ta riga cewa to ai wannan kuɗin da za ka je hidima a waccan kila mara mamar ta bata lafiya ko wani abu, kuma ga ƙannen ka za a musu aure watan nan, to sai tana ganin cewa idan ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka kashe su a can, kuma ba ka bar kuɗin da za a yi hidiman kai naka a hidiman dangi ba.
Ta hango maka.
To abin da ke faruwa shine rashin participation ɗin mazaje. Wani lokaci maza za ka ga ya fi tilting akan activities ɗin ita mace da gidansu. Za ka ga duk wani abu da za a yi na surukanta za ka gan shi a wurin, amma za ka ga na dangin nashi za ka ga yana ɗauke kafa, ba ko ba ne zai ga kamar ana ma matsa mishi, kamar ba wani abun dole ba ne. To sai su uwaye sai ya zama daga cikin ciki suna tunanin cewa ai kamar ka koma dangi, shi yasa zaka an ce ai da ka haifi gwamna gwanda ka haifi matar gwamna. To wai ana ganin cewa shi ƙannenta ɗin sun fi damawa, sun fi zuwa gidanka su dama kan dama da ƴan uwanka kai za su zo su yi. To wannan sai ya zama uwaye sai suna wurin protection ɗin ne, su ga an ɗan protecting ɗin ɗansu, shi ma gehen su an samu an musu wani abu. To sai ga tana kafa kafa kan abubuwan da kake kashewa, ko daga matarka ta shawo gwalagwalai, kila ta turo maka ta ce tana neman a sai ma, ba ma ita za ka sai mata shinkafa ba, kila kai ta kare ka sai mata shinkafa, sai ka ce ai baban Audu ya ce bai da abinci. Abin da take nuna, me yasa matarka take shan gwalagwalai, ga baba Audu baka kai mishi shinkafa ba? So wannan shine abin da ake kuma gani. Ita kuma mace tana son ran da za ta je wurin surukanta ko za a je biki, sai ta sa leshi mai tsada, ta sa takalmi mai tsada. Su kuma mata dama daga an zo biki za a ƙirga ki tun daga takalminki za a ƙirga zuwa ɗan kwali. Za a yi total nan wurin, za a yi total, sai ka ji an ce to ka gani ma nan ma shigar ta kaɗai 100,000 kaza da kaza da kaza. To daga an yi wannan calculation ɗin sai a ce to ai gidan wani ma ba a ci abinci ba. To dangi sai su sa baki. To wannan sai ka sama ko zama shine ake cewa sai su ko ta bakin mamana. Kullum sai ta ce ai abin sai su kai abin ya zama duka side ɗin guda biyu suna ɗan samun balance na cewa akwai soyayya tsakaninka da kai da su, kuma babu rejection, kuma kai da kake son wannan baka fifita ba. To sai Allah ya taimake ka sai ka samu ka ci gaba.
Haka. Hajiya, menene kike ganin ya sa wannan matsalar tafi yawa a arewacin Najeriya?
To, kafin in gaya maki matsala, bari in koma magana ɗana. Kin ga kamar yadda yake cewa wai wannan tambayar da kika yi mai yanda iyaye ke hana alkhairi. Kuma har kika ce ko da kwai abin da to abin shine kamar yanda ya zo kamar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la da'atul makhluqi fi ma'asiyatil haliq. Babu biyayya ga abokin halitta wurin saba ma mahalicci. Mahaifiya abokiyar halitta ce, wanda idan aka zo shiga wuta la tazir wazirta wazir la tazir wazir wazirta ukhra, ba mai katange ma wani cewa ba zai shiga wuta ba, dan tana mahaifiyarka ba ta fisgo ka daga wuta ta kawo ka aljanna. To idan aka san wannan, ai bai kamata ta yi wannan abin ba. Kuma abin da ke kawo ake jin ƙyashin mata, rashin sana'a. An san ita kallan alaihi ba ta siɗi ba ta saɗaɗa, ba ta sai da fari ba ta sai da baƙi. Ƙila ma tana da gidajen gadon da ake kawo mata kuɗin haya. Ƙilan da kwai wani babban su wanda ke da wani ɗirkeken kamfanin da ke ba su ihsani duk wata, ita take adashi ta tara ta sai abin da za ta saya. To duk wanda bai san abin da take ciki ba kam dole in ya ganta da gwalagwalai da leshi wanda ƙannen shi da yayyen shi ba su da shi, dole a A sa mata alamar tambaya. Wannan shi ke kawo wannan matsalar. Sai mu je ga tambayar ki, me kika ce, Binta?
Na ce menene yasa kike ganin wannan matsalar ta fi yawa a arewacin Najeriya, a ƙasar Hausa?
Shine guda ɗaya. Yawwa, guda ɗaya ne wanda har lokacinmu in kika ƙilga gidaje guda 100 na ƙasa Hausa, to za ki iske gidaje 95 maza ake bari su yi karatu dogo wanda za su yi aiki. Maza wannan kashi 95 su ake bari su je su yi sana'a ta kirki wanda za su yi amfani. Ita mace kawai sai a ce ita aure za ta yi. To tabbas in dai har 'ya'yan hajiya ya kasance ba su siɗi ba su saɗaɗa, to kawai sarako hajiya ta shiga tara, ita ba uku ma za ta shiga ba, tara take shiga. Saboda za ta yi shigar da ba su iyawa, za su sanya abin da ba su iya, ƙila ma ita za ta ba da ta abin nan ta cika, ya cika ya sai mata mota. Mahaifiyar shi na tana yawo cikin keke napep ko cikin ƴan kurkura ko a daidaita da yadda ake kiranta a jihohin arewa. To kin ga wannan shi kanshi zai ja mata ɗumumuwa. Mu ƙasar Hausa matsalar mu kenan. Eh wallahi shine matsalar mu, Binta, shine matsala. Amma in ya kasa yanzu da kwai wata ƙawata zan gaya maki da Hausa wajen wannan muna magana 90s ne, wajen 91 to 2 haka.
Okay.
Sai take ce mana mijinta ya bata jari a lokacin 50,000, irin 50,000 ta lokacin, kamar yanzu a ce an ba mace miliyan 5. Saboda wannan shekarar kujerar Makka ma dubu ko sittin da nawa ce, to aka bata 50,000 te sana'a. Da Allah ya taimake ta, maimakon te sana'a kawai sai ta yi kushin ɗin da ake yi lokacin, sai ta yi furniture, ta gyara ɗaki, ta yi sutura. Ne mata faɗa muka zauna dai muka yi magana lokacin duka ba wuce shekara 20 da wani abu, tun da dama na ga maki ina sana'a tun da ina amarya. Ke ni tun ma ina yarinya nake sana'a. Na ce ke ke ja ana zagin ki. Sai ta ce to ai ya ce in ya tafi zai tahiya ne America, in ya je zai turo mata kuɗi. Na ce to in ya turo mata, a lokacin ina sai da mai, na ce to sai ta so drum drum, lokacin ba olga ba ne ba jarka ba ne. Na ce ta so, ni ma sai in riƙa zuwa ina ɗaukar gare wani ina saidawa. Da kuɗi suka zo sai ta ce mana ya turo mata da 20,000. To in zo a zo gashi sai a sau. Na ce to kin ga kawai yanzu abin da ake saida drum mai lita 700 ko bakwai ne. Na ce abin da ake saida shi ₦13,000. Shi kuma manja ana saida shi ₦11,000. Sai ta so kwantilora saboda an yayi an yi amfani da shi, mai ne na anguriya an yi son shi, shi kuma manja ce su so rabin drum. Sai ta ce sai dai in da kuɗin. Na ce a'a, ai ni ban da 20,000 ɗin da zan riƙe maki, idan na riƙe na faɗa maki cikin kuɗi maki aje ni sai in riƙa zuwa ina auna. Sai ta ce gaskiya ita ba ta son ta ɓata jikinta da mai. To kin ga wannan rashin son ɓata jikinta da matsi, haka dangi take ta kallanta wata irin ga soro gora kasu raka su shara haka haka. Sai da Allah ya ruwa mata asiri ya zo ya auro mai aiki. Ya auro mace ce mijinta ya mutu, ita kanta darakta ce a ministry, tana da gida tana da mota. Wallahi Binta, da ta kira da lokacin landline ce 99 aka yi wannan rigimar, yau shekara 24. Hajiya ina zaune sai kawai da na ji kiran waya. To lokacin kin ga ba suna za ka gani ba, sai da ɗauka na kanga kunne sai muka gaisa, sai na ji kuka. Na cewa ke kuka? Ta ce ni ce, wai ni ce yau wani ke ce mani wai na zama komi sai an mani. Na ce ranar ta zo. Sai na ce aka yi, sai ta ce ya ce ga inda zai je sai a ce mai falfesun kaji yake so ko na zabi. To ga ta nan ta yi cikin azumi da yamma.
To Hajiya, Idan na fahimci wannan labari naki dai, rashin barin mata su samu damar da su ma za su samu na hannunsu yana ɗaya daga cikin matsalar da ta sa ake yawaitar ganin wannan matsala ta rashin jituwa na surukuta a ƙasar Hausa.
Ai inda kwai wani abu to 85 to 90% wannan shine matsalai. Dan in dai har kana da abinka, in ba wanda ya gadan ma kanshi hassada ba, wanda ya zama hasida iza hassada, wala ba za ka damu da abin da wani ke ciki ba.
Okay.
Ta ɗauro leshi na 100,000 kin sanyo na 120, to me abu matsala?
Haka Ibrahim, a gurguje a gurguje kafin mu yi sallama, shin kana menene yasa kake ganin duka wannan bayanin da ka yi ya kasa samun karɓuwa a ƙasar Hausa?
Amma ta sanyo na to.
Eh, saboda akwai tsari wanda bature da zamani ana kiran shi counseling system, wanda idan ka je Turai za a ga cewa an yi da sauransu akan tattauna abubuwan family.
Faɗakarwa.
Za a zama kamata a ce masallatanmu na Juma'a da wurare da irin su Hajiya an buɗe wuri wanda ba tare da an karkato rigimar cikin gida ba. Ya zamana inda za ka iya zuwa ka zauna da kai da matarka a yi counseling ɗinku professionally.
Me matsala? Ga matsala wanda nake ji, a gaya muku ga yadda za a warware wannan matsala. To sai ya zamana daga mun ɗauko maganar mu za mu kai ta wurin mutum ɗaya wanda yake kusa, shi ma sai ka ce sirri ne, shi ma sai ya ɗauka sai ya ce sirri ne. Kafin ka sani magana ta shiga cikin family har ta dawo cikin kan kunnenka. To waɗannan tsarurrukan da muka gani zamani ya riga ya zo, dole mu yi moving kanmu a kan gaba, mu ƙara gaba sosai kan inda zamani yake. Yanzu akwai social media, akwai WhatsApp na family da sauransu, wanda wani lokaci in abubuwan sun faru ma a nan ake damke su a tura su. To wani ma matsalan ma a lokacin da ake family meeting uwar take ɗauko wannan magana ɗin ta yi ma kaca-kaca a wurin meeting a kuma hana ka bayani. So duka tunda waɗannan abubuwan suna taruwa suna zuwa, sai muga cewa a zamanance a inda muka kawo kanmu, me da me za mu ɗauka na zamani mu ma mu ƙara cikin irin wannan abu, saboda me? Saboda mu samu abubuwan samu su ci gaba. To ina ganin idan ba mu samar da irin wannan arewacin Najeriya ba, to zai mu zauna haka a ta wa'azi, a ta karatu, a ta kaza, amma sai kamar kullum baya kawai ake yi, karatun ba a ɗaukar shi ba a amfani da shi.
Watan dai a yi ƙoƙari ana tafiya da zamani.
Insha Allahu.
To madalla malamai, shirin Gaskiyar Magana na matuƙar godiya da kuka kasance da mu. A madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW, Binta Ali Zurmi ke cewa sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.